Zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa zaɓe ne da wannan al'ummar yanki suka riga suka yi wa tufkar hanci a cewarsu. Domin ko da zuwan Honorable Umar Iya, sun bayyana matuƙar farin ciki tare da nuna alkhairan da wannan bawan Allah ya yi musu tun kafin ya zama wani abu a wannan yanki. Baya ga yanzu haka sun ma dai ce shi ne yake bin su bashi, suna ganin cewa ta wace hanya ce za su yi ƙoƙari ganin cewa sun sauke bashin da yake bin su.
Umar Sanda.
Ɗan taliki shi Honorable Sanda Iya yaronmu ne ba tun yau ba. Aka ce ranar wanka ba ɓoye cibiya. Mu executive na Madagali Local Government, Honorable Sanda yana bini bashi, yana bin ku bashi. Haka ne?
Baya ga jawabin mata iyayen hikima, su ma nasu ɓangaren 'yan siyasa maza sun ko bayyana farin cikinsu dangane da zuwan Honorable Umar Iya, yayin da suka ce dama dai su ma ƙiris suke jira dangane da ganin irin waɗannan rana domin nuna alkhairai da ma tabbatar da cewa sun haifu a gaban Honorable Umar Iya, kasancewar irin nasarori da kuma ayyuka da ya samar wa 'ya'yansu da kuma wasu ababe na more rayuwa.
Shugaban jam'iyya sun karɓi shugaban decampee.
Sanda na san shi, na san abubuwan da ya yi a ƙasar Madagali, ba ƙasar Madagali kaɗai ba, duka Mubi Zone har ma Adamawa har Nigeria gaba ɗaya. Na san Honorable Sanda yanayi abin da ya taɓa rayukan talakawa.
Hausawa suka ce da mutumin da yake Nijar in shi zai taimaka muku ya fi wanda yake gida. Yau in na ga fuskar 'yan uwana gaba ɗaya tausayi nike ji. Sabida a yau ya kamata a ce duk gaba ɗaya dariya muke yi, sabida mun ɗauko amana mu mun bayar, amma kuma sai mun dawo muna kuka. Amma dalilin wannan ɗan taliki, insha Allah za mu samu biyan buƙata. Mutum ne mai yi, mutum ne mai son nasa. Sannan kuma dan Allah ina roƙa jama'a, kada waɗansu su zo su sa mana bambancin akida na yare ko dai na addini.
A jawabin ɗan takarar, baya ga sake musu goma na arziki, ciki ma har da raba wasu manyan motocin alfarma sama da 10. Wannan yanki dai sun nuna farin ciki tare da yunƙurin cewa sun fa dunƙule ƙuri'arsu wuri guda, domin kuwa ko da naka ka so na ƙwarai. Kasancewar irin ayyukan ƙwarai da kuma alkhairai da suka nufi wannan bawan Allah da shi.
Alal ga hakika, ni ba bako ba ne. APC jinin shi ne nake da shi a jikina. Kuma ni ina gani kamar ni jini na cikin APC kamar ya zama ruwa. Amma yanzu ina so in tabbatar muku ni ɗan jam'iyya ne, ni masoyinku ne, ni kuma jam'iyya tana so na, shi yasa na tara ku yau a gaban nan. Abin da nake so in faɗa wa iyayen jam'iyya, more especially women leaders, iyaye na mata, ku kan ba abin da zan ce muku sai Allah. Haka kuma matasa waɗanda 'yan jam'iyya da waɗanda suke party da waɗanda ba su party, magana nan akan ku zan yi, zan fara akan ku kuma zan gama akan ku. Maganan bangan siyasa ba namu ba ne. Kada mu yadda ko kuwa ku yadda wani ya haɗa ku faɗa da ɗan uwanku saboda siyasa. Yau matashi, kana so na, ka yi faɗa a kaina, ka yi don kanka ba don ni ba, ba na buƙatar wannan. Abin da nake so mu yi faɗa a kan shi, mu yi faɗa a kan rashin ilimi da talauci da kuma aikin yi. Na fito ina neman kujerar senata ba don wani abu ba, don in taimaka wa matasa, gajiyayyu, mata. Ana senatoci yau shekara 3, ko borehole babu na senata Madagali Local Government. In akwai, a nuna min. To don haka siyasa ana yin shi don a more ne, ba don a kwanta ba. Executive, ɗazu youth leader ya faɗa wani magana, magana nan ina so a yi amfani da wannan magana.
In ba ka so mutum, kar ka yaudare shi. In za ka ba mutum, because duk in ma matashi ne bai da ɗa, zai haifi ɗa. In uwa ne, kuna da 'ya'ya. Duk abin da kuka yi wa ɗan wani ko ƴar wani ko wani, wallahi za a yi muku.
Wannan jawabin Honorable Umar kenan yayin amsa kira kan ala tilas sai fa ya fito ya tsaya takarar sanata a wannan yanki. Domin kuwa sun ce wannan yanki na buƙatar mutane ne irin su Honorable Umar Iya, masu kishin talakawa da kuma tausayi a zukatansu. Ya sa suka fidda shi domin su ga cewa sun saka mishi da alkhairin da ya daɗe yake musu a wannan yanki.